لا تغرنك الدنيا بهرجها. هارون الرشيد بنى قصرا لما بنى الزهراء لم يعرف قط كان مثله، لم يعرف قصر كان مثل ذلك الذي بناه هارون الرشيد في الزهراء لما بناها. وفي يوم افتتاح القصر جاء بالشعراء وكذا والناس، افتتاح قصر عظيم لخليفة عظيم. فمن جملة من حضر من الشعراء أبو العتاهية، فتكلم كل المتكلمين وأبو عتاهية ساكت. فقيل له: يا أبا العتاهية قل. فقال هارون: عش ما بدا لك سالما في ظل شاهقة القصور، يشهى لديك بما اشتهيت لدى الرواح وفي البكور. وهارون يفرح ويقول: نعم نعم. فقال له: فإذا النفوس تقعقعت في ظل حشرجة الصدور، فهناك تعلم جاهدا ما كنت إلا في غرور. فبكى.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa zurriyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, kamar yadda za ku gani a rubuce, wannan zama na yi masa take da mai ɓarota ya tabbatar da kafircin Tijjani da ra'asul jarima. Akwai wata muƙabala da na gani tana yawo wadda ta gudana tsakanin wani ɗan Tijjaniya da kuma wani ɗan Izala ɓangaren Jos. To a cikin wannan muƙabala ne nake so na haska wani abu, don Hausawa sun ce a cikin ido ake tsawuriya. A wannan zama da aka yi, shi wannan mutumi ya tabbatar da kafircin waɗancan wato ainihin mutane. Amma za mu sa guraren kowanne sai kuma mu haɗa bakin zare. Mu fara sauraron bidiyo na farko, wannan kenan.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل.
Kafin na haska na mu saurare shi, bari na yi wani bayani. Bayanin kuwa shi ne, akwai aƙida da ake ce da ita alhulul. Aƙidar alhulul shi ne cewa Allah subhanahu wa ta'ala yakan sauka a cikin wata halittarsa. Allah ya shiga jikin wani ɗan adam, ko Allah ya shiga jikin wata bishiya, ko Allah ya shiga cikin jikin wata dabba. Wannan ita ake ce da ita aƙida ta alhulul, wanda wannan ƙat'an kafirci ne. To mu saurare shi yanzu, a ɗan uwan tattaunawarsa ya gama magana ne, shi zai fara. Bari mu ji muƙaddimar da zai yi.
وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن شيخي أبي العباس مولانا الشيخ أحمد بن
Ya ce, radiyallahu an shaykhi, Allah ya ƙara yarda da shehina, wanda shi ne wane wane, ya faɗi sunan Ahmadu Tijjani.
محمد التجاني القائل.
Sai ce alƙa'il, wanda shi ɗin yake cewa, shehun nasa Tijjanin yake cewa. Bari mu ji abin da yake cewa.
وكل عابد أو ساجد لغير الله في الظاهر.
Wai Shehu Tijjani ya ce, fa kullu abidin aw sajidin li ghairi llahi fi zahir, wai duk wani mai bauta ko mai sujjada ga wani Allah a ganin idanunku, kamar yanzu wanda suke zuwa su faɗi a gaban cross su yi sujjada, wanda suke faɗuwa a gaban hoton wani bature su ce Annabi Isa ne su yi sujjada, Masu faɗuwa a gaban shehuwa ne, mun ga yanda aka faɗa a gaban Ra'asul Jarima aka yi masa sujjada. Masu yi wa ƙabari sujjada, masu yi wa rana sujjada, masu yi wa saniya sujjada, masu bautar duk wani abu, mai bautar rana da wata da mai bautar saniya da mai bautar ɓera, kai da akwai masu bauta wa farjin mace ma. Duk abin da kaga an wa sujjada ko kuma an bauta masa a ganin idonka, sai ce.
Abada wala sajada illa lillahi tabaraka wa ta'ala li'annahu huwa
To wannan bauta ba a yi ta ba, wannan sujjada ba a yi ta ba sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda yake sujjada wa farjin mace ya bauta masa, ba farjin mace ya bautawa ba, Allah ya bautawa. Wanda yake bautar saniya ya mata sujjada, ba ita ya bautawa ba, Allah ya bautawa. Mai bautar Annabi Isa, ba Annabi Isa ya bautawa ba, Allah ya bautawa. Mai bautar rana da wata da ɓera, duk abin da kaga wani yayi wa sujjada ko ya bauta masa, wai ba shi fa ya bautawa ba, kai ne a ganin idonka kake ganin ya bauta wani Allah, amma ba wani Allah ya bautawa ba, Allah ya bautawa. Saboda me? To bari mu ji.
المتجلي في تلك الألباس.
Saboda wai Allahn shi ne ya yi tajalli, ya yi hululi kenan, ya narke ya shiga cikin waɗannan ababe da kake gani. In ka ga wani yana sujjada wa farjin mace, to ba farjin mace yake wa sujjada ba, Allah ne ya shiga cikin farjin macen, ya narke a cikin farjin mace, sai yake bautawa Allah. Ya zaci ko kai mai gani kana zaton ko wato ainihin ana bauta farjin mace ne, to ba haka ba ne. Wanda kaga ya yi wa Ra'asul Jarima sujjadan nan, ba Ra'asul Jarima ya yi ba, Allah ya yi wa, saboda Allah ne ya yi tajalli a cikin Ra'asul Jarima, sai kaga ya bauta masa. Mai bautar dutse da kaga ya sujjada yana bauta wa dutse, to ba fa dutse ya bauta ba, Allah ne ya tajalli a cikin dutsen, amma kuma bai sa shi waja'ala wato ainihin a falamma tajalla, ya sunansa can a Araf, rabbi arini anzur ilaik, da Annabi Musa ya nema, ya ce lan tarani walakin anzur ila aljabal in istaqarra makanahu fasawfa tarani, falamma tajalla ila aljabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Di yana tajalli a cikin wannan, amma duk su bai rididdigar da su ba. Kaga wannan a haƙiƙanin abin ma a hankalce ma ya saba Qur'ani, banda kuma cewa wai Allah ne yayi tajalli, yayi hululi, ya sauka a cikin wannan abu, sai aka bauta masa. Saboda haka ba wa'annan ababe aka bauta ba. Kaga ana ya tabbatar mana da Shehu Tijjani yana da aƙida ta alhulul wal ittihad, cewa Allah yana zuwa ya haɗe da halittunsa kamar yadda ya faɗa.
Sadaka sheku wa radiyallahu ta'ala anhu. Alhamdulillah yan uwa.
Ya ce kuma wannan abu da Shehu ya faɗa, sadaka Shehu wa radiyallahu ta'ala anhu. To yanzu wannan aƙidar ta cewa wani zai zo ya shiga cikin Allah, zai zo ya shiga cikin waninsa, in kaga an bauta waninsa, ba wanin nasa aka bauta ba, Allah aka bautawa. Me hukuncinta? Bari mu ƙara tafiya can ƙarshen muƙabalar tasu, mu ɗauko wani bidiyo da kansa zai yi hukunci. Ko kuma kafin mu ɗauko bidiyon da zai yi hukunci, bari mu ɗauko kuma bidiyon Ra'asul Jarima, don sai ya haɗe su guri ɗaya, sai ya musu hukuncin. Bari kafin mu sa Ra'asul Jarima, bari mu saurari wani bidiyo. Mu saurari wannan bidiyon.
Na'am. Wani abin da kuma ke yanzu ake daurin kai a tsakanin musulmi, wanda da dama daga cikin musulmi suke tambayar kansu, shine kamar ana cewa shi Qur'ani ya zo ne da sauti da harafi.
Wannan tambaya ce ake yi wa ɗaya daga cikin shehunai cewa abin da yake ɗaurewa mutane kai shine Ƙur'ani ya zo da sauti da harafi.
Kuma an An tabbatar da Qur'ani maganar Allah ce.
Kuma an tabbatar da Ƙur'ani maganar Allah ce.
Sai kuma wata magana
Ƙur'ani ya zo da sauti da harafi, kuma an tabbatar da Ƙur'ani maganar Allah ce. Ana so a tambaye shi ne, to kenan maganar Allah tana da sauti da harafi?
Ke cewa a cikin shi magan Allah yana magana ne ba tare da sauti ba bare harafi.
Babu.
Shi ko za a iya hida mana jaki daga
Cewa Ƙur'ani ya zo da sauti da harafi, kuma an ce Ƙur'ani maganar Allah ce. Kenan wannan a hankali Ƙur'ani amma Allah maganarsa tana da sauti kuma tana da harafi. Kamar da Allah ya faɗa wa kallama Allahu Musa taklima. Allah ya magana da Annabi Musa magana sosai mai sauti da harafi. Sai suka ice to kuma ana cewa su ‘yan bida'a kenan masu a ɓata siffofin Allah suna cewa maganar Allah ba sauti ba harafi. To wai ya za a fidda jaki daga dima? Mu saurari bayanin da zai.
Za a iya.
Na'am.
Domin ainihin magana Allah ba zai saka mili shai. Allah ba zai larabci ba, ba zai Hausa ba, ba zai filatanci ba, amma magana yake yi.
Ya ce asali maganar Allah laisa kamislihi shay. Tunda laisa kamislihi shay, ba abin da yake kama da Allah, mu kuma muna magana, to kenan Allah ba zai yi magana ba. Tunda maganar mu da sauti da harafi, to ta Allah kenan ba za ta zama da ta sauti da harafi ba. Kaga wannan ƙure maleji a jahilci kenan. Ƙure maleji a jahilci kenan. Kaga a nan wajen sai a ce wal iyadu billah, Allah ya kiyaye, sai a tambaye shi a ce malam kana da ilimi kai ko jahili ne kai? Dole zai ce yana da ilimi. Sai a ce to Allah kuma bai da ilimi kenan kake so ka ce, tunda laisa kamislihi shay, babu wani da yake kama da shi? Sai a tambaye shi malam wai kai ɗin nan kai samamme ne, akwai ka ko babu kai? Sai ya ce a gani kuna gani na akwai ni. Sai a ce to Allah kenan babu shi, tunda laisa kamislihi shay, babu wani abu da yake kama da shi, kuma kai ga ka a samamme ne, to bai kamata kenan a ce Allah samamme ba ne? Sai a tambaye shi kai malam azzalimi ne kai ko adali? Sai mu ji zai ce shi adali ne. Sai mu ce to kana nufin kenan shi Allah ba adali ba ne tunda laisa kamislihi shay? Kaga wannan hauka ne, tsabar hauka ne. Babu wanda ya fassara wannan ayar a malamai magabata da ake hujja da maganar su a addinin Allah cewa laisa kamislihi shay, to shikenan tunda mu maganar mu da sauti da haruffa, shikenan shi kuma Allah maganarsa ba sauti ba haruffa. Ga malaman tafsirin nan wanda duniyar musulunci ta yadda da su, ba 'yan bid'a ba, ba haka suka fassara ba. Amma dai mu ci gaba da saurararsa.
Maganan nan tasa yanzu kowa ka gani yana zaune kaga ya tashi tsaf ya shiga bayan gida, Allah ne ya ce masa tashi ka je kai fitsari, in baka yi zan halaka ka. Tashi ka je kai
Ka kalli wani rashin mutunci. Wai kuna zaune da mutum sai ka gan shi ya yi tsaf ya tashi ya shiga bayan gida, ya shiga banɗaki kenan, ya yi fitsari ko ya yi bayan gida. Wai Allah ne ya ce mar tashi ka je ka yi fitsari ko tashi ka je ka yi kashi, idan baka yi ba, baka tashi kai ba zan halaka ka. Wai Allah ne ya faɗi wannan. Bari ka ji.
kashi, in baka yi kashi ba za ka halaka. Wa yake gaya masa? Allah ne.
Kaji?
Ba shakka.
Da Hausa ya gaya masa ko da Fulatanci ko da Zabarmanci?
Wai Allah ne yake gaya.
A'a, ishara kawai.
Ya gaya masa ne ba da baki ba da zuwa sau dole.
Ya ce to da wane yare ya gaya mar? Ya gaya mar ne da Fulatanci ko da Zabarmanci? Sai aka ce a ba da yare ya, sai ya ce ba da yare ya gaya ba, kawai gaya masa yi. To bari mu ji.
Kuma in Allah ce abincinka ya ƙare, in baka zai gane abinci zan halaka ka, sai tashi neman abinci.
Ishara.
Wai haka ma idan abincinka ya ƙare to sai ka tashi ka nemi abinci.
Ko cikinka ya
To Allah ne ya ce ma ka tashi ka je ka nemi abinci, in baka nemi abinci ba zan halaka ka. Kaga wannan baƙin jahilci ne da son ɓatar da mutane. To in haka ne kenan so yake nuna mana duk wanda kaga ya tashi ya yi wani abu to Allah ne a yake gaya mar. Kaga wannan ma fa aƙidar Hulul ne, Allah ya sauka a cikinka kenan ya gaya ma. Wannan ji da kai cewa kana buƙatar kaza, wai Allah ne ya gaya ma. To kenan wanda ya sha giya ma Allah ne ya ce mata tashi ka sha giya. Wanda ya zina ma kenan Allah ne ya ce mata tashi ka yi zina. Da ina wajen sai in ɗauki falanki sai in sheƙe shi wannan malamin. In yi magana sai in ce ya Allah ne ya ce in buge ka, shine na buge ka. Kawai kenan in muka ga mutum ya yi abu, to shikenan Allah ne ya ce mata tashi ka yi kaza. Da iskanci da ɗa'a da kaza, kawai in ka ga mutum ya tashi ya yi abu, Allah ne ya ce mata tashi ka je ka yi. Haka yake ya ce. To bari mu ji inda yake so ya sauka.
Kare in baka tashi ka nemi ruwa ba zan halaka ka. Sai ya tashi. Ruwa yake gaya masa? Allah.
Allah.
To shi da Hausa yake gaya masa ko da harbi ko da sauti. Amma Allah yana so ne ya mana magana, sai ya aiko da magana irin maganarsa ta hanyar Jibrilu, sai ya sa cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wai Allah ne yake so ya mana magana, sai mana magana da irin maganarsa, irin wannan maganar. Kawai da wani abu ka ji ka raya kaza, to Allah ne ya gaya ma. To shi ma kenan Jibrilu kawai yana zaune ne sai ya raya Suratul Baqara, kawai to Allah ne ya raya mar ita, sai zo ya gaya annabi. Sai ya raya Suratu Ali Imran, sai zo sai ya gaya wa annabi. Wai a haka kenan aka yi wahayi. To shi kuma da ya zo ya gaya wa annabi sai aka yi ya.
Manzon Allah shine mai isarwa. Manzon Allah balarabe ne, sai Qur'ani ya fito a larabce.
To da ya zo shi ma Jibrilu sai ya bashi, shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam balarabe ne, saboda haka shi kuma shine sai ya fito mana da Qur'anin a larabci. Saboda haka wannan harfan da kuke gani na Qur'ani ba na Allah ba ne ba, na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kenan lafazin Qur'ani ba na daga Allah ba ne, daga manzon Allah ne. To idan lafazin Qur'ani daga manzon Allah ne, kenan sifa ce daga cikin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma manzon Allah gaba ɗayansa daga farkonsa zuwa ƙarshensa abin halitta ne, halittarsa aka yi. Duk wata sifa ta annabi kuma halittar ta aka yi. Saboda haka wannan ƙur'anin da haruffa da sauti da muke karantawa sifar annabi ce, abin halitta ce. Kenan ƙur'ani halittarsa aka yi. Shine inda wannan zancen zai kai ka. Kaga a can gurin mun samu cewa a mai ɓarota da kansa ya tabbatar da wancan yana da aƙida ta alhulul, wannan kuma gashi da kansa ya tabbatar mana yana da aƙida ta alƙur'anu makhluqun, ƙur'ani abin halitta ne. To tunda ƙur'ani abin halitta ne, za mu je sai mu ji shi kuma mai ɓarota sai ya yanke wa masu wannan aƙidar hukunci, mu ji.
Qur'anin larabci ne, amma maganan Allah ba larabci ba ne. Amma yanzu misalin ba na jin Faransanci, ba na jin Ingilishi, amma na yi magana kana so.
Kaji ya ce ƙur'ani ba ya sunansa, ƙur'ani larabci ce, maganar Allah kuma ba larabci ba ne. To tsakanin kenan kaga tunda Allah maganarsa ba larabci ba ne ba, tsakanin Allah da manzon Allah waye balarabe? Annabi ne balarabe. Saboda haka wannan ƙur'anin fa maganar annabi ce yake so ya tabbatar mana, ba fa maganar Allah ba ce ba. Abin da yake so ya tabbatar mana, to tunda maganar annabi ce, to a bar halitta ce, saboda siffofin annabi abin halitta ne, saboda annabi abin halitta ne, kenan ƙur'ani abin halitta ne. A nan wajen bari ne mana wata dajiya a bisa wannan fahimtar tasa ta jahilci. Kenan fa hadisi ƙudusi ya fi ƙur'ani, saboda abin da muka malamai suka tabbatar mana shine hadisi ƙudusi ma'anarsa daga Allah take, lafazin ne na lafazinsa amma na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da me ƙur'ani malamai suka fifita shi akan hadisi ƙudusi shine shi ƙur'ani da ma'anar da lafazin duk daga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shi kuma hadisi ƙudusi ma'anar ce kawai daga Allah, amma lafazin na manzon Allah ne. Da wannan ne ƙur'ani ya fi hadisi ƙudusi, ya zama na shi ƙur'ani karanta shi ma kaɗai ibada ne, karanta shi karatun kaɗai ibada ne, saɓanin hadisi ƙudusi. To a irin wannan fahimtar tasa kenan shi ma ƙur'ani Lafazin na manzon Allah ne, ma'anar ce ta Allah. Kamar yadda a hadisi kudusi lafazin na manzon Allah ne, ma'anar ce ta Allah. Kaga da hadisi kudusi da Qur'ani a nan an yi kankan kan kenan. To sai kuma ya zama shi Qur'ani da wasiɗar Jibrilu ne, sai da aka biyo ta kan Jibrilu. Shi kuma hadisi kudusi babu wasiɗar Jibrilu, kenan hadisi kudusi gaba yake da Qur'ani, ya fi Qur'ani bisa wannan mulhidar lalatacciyar ɓatacciyar fahimta. To amma mu ƙarasa saurarensa kafin mu ji ɗan cikin gida ya yanke masa hukunci.
A ji maganan nan cikin ina son a ji maganan nan cikin Faransanci.
Na'am.
Ina so a ji ta cikin Ingilishi. Sai ina magana, mai ji na yana rubutawa da Faransanci ko da Ingilishi. Idan an gama wannan rubutu, shin maganan nan magana na ne ko ba magana na ba ne?
Maganan ka ne.
Da Faransanci na yi?
A'a.
Da Ingilishi na yi?
A'a.
Na yi da yadda mutane za su gane ko?
Za su gane. Haka ne.
Haka Qur'ani yake, an yi shi da sauti da harafi.
To kun ga wannan ya ƙara fito da abin da na yi muku bayani fili, cewa yana nufin shi dai wannan Ƙur'anin ma'anar ce kawai daga Allah, amma lafazin na manzon Allah ne, kamar yadda ya buga misali cewa kamar yanzu ne ya yi bayani a rubuta shi da Faransanci, to maganar tawaye, bi ma'ana ma'anar maganar tawaye tasa ce, sai ce amma lafazin fa da Faransanci ya faɗa, aka ce a'a, saboda haka lafazin Ƙur'ani na manzon Allah ne, kenan ma'anar ce ta Allah, kenan Ƙur'ani abin halitta ne saboda siffa ne daga cikin siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so ya ce.
Domin Balarabe ne ya isar da shi a maimakon Allah, a kuma ya isar da shi wa mutane, yan uwansa mutane. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Wa ma arsalna min rasul illa bi lisani qaumihi. Duk manzon da na aiko, zan aiko da harshen mutanensa. Da Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk duniya gaba ɗaya da harshen sa.
Wai wannan mutumin ne wai ake cewa wai ya san Ƙur'ani, yana yin tafsiri da ka, yana kaza, duk ayoyin nan da yake fassarawa, wane ne a cikin duniyar malaman tafsiri da aka yadda da su suke fassara su a haka? Wane ne? Wane ne? Allah ya sauƙi.
Na Larabci ya zama kuma yana da ambasadodi cikin kowace kabila. Kaga ni Fulatani ne, amma ni wakilin annabi ne cikin Fulani, ni wakilin annabi cikin Hausawa, ni wakilin annabi cikin Laraba.
Na'am.
Duk zan gaya musu abin da Qur'ani ya kunsa.
Na'am.
To amma ba magana Allah ba sauti, ba harafi, ba takdimi, ba ta'khiri, ba la'ani, ba li'irabi. Don Allah ba mutum ba ne.
Na'am.
Wannan ko duk abubuwa da mutane ne, mutane ake so amfana.
Na'am.
Saboda haka aka kawo shi da larabcin annabi sallallahu alaihi wasallam, amma maganan Allah ne.
Wai irin wannan ɗan bid'an ne wai zai mutu, wai har Ahlus sunna ya murna ya farin ciki ɓarnarsa ta tsaya. Wai kaga wani wai wanda yake da'awar shi Ahlus sunna ne yana ganin wai bai kamata wai a yi murna ba. Irin wannan ɓarnar a ce yau ta tsaya, babu wanda zai ci gaba, wanda yake yin ta babu shi. Ai dole duk mai son Allah da manzon Allah da gaske ya yi murna. To yanzu mun ji dai ya tabbatar mana da Ƙur'ani abin halitta ne. Shi kuma wancan babban mai ɓarota ya tabbatar mana da babban nasu yana da aƙidar cewa duk abin da kaga an bautawa ko an wa sujjada, to fa ba shi aka yi wa sujjada ba, Allah ne ya shiga cikin wannan abin aka yi masa sujjada. To bari kuma mu je mai ɓarotan dai ya yanke musu hukunci. A cikin tattaunawar su mai ɓarota da wannan malami mutumin Bauchi, ya matsa wa malamin akan cewa malamin ya ce bai halatta a auri 'yar Tijjaniya ba, bai halatta a aurar musu ba, bai halatta a bi su sallah ba, sai ya nuna musu a ina aka faɗi haka. Sai ya nuna musu a ina aka faɗi haka. Sai malamin ya nuna wajen. To bayan ya nuna sai yake ƙoƙarin yi man raddi. To a nan ne zai gaya mana Suwaye ‘yan bid'ar da suke bid'a mukaffira wadda take kafirta mai ita, wanda ba za a bi su sallah ba, ba za a aure su ba, ba za a auren musu ba, ba za a yi kaza ba? Bari mu ji suwa ya faɗa.
Da nake so ku in ƙara haska mana cewa a cikin bayanai na fa na kawo bayani ne akan malaman Malikiya. Bid'a daban, yan bid'an daban, shi kuma malam yakan ɗauko bid'ancin da yan bid'an ya ɗaura akan mu ba yan bid'a ba ne. Kun san su waye ba auren su? To siffan tana komawa ne kan Wahabiyawa. Wallahi wallahi su ne ba auren ƴaƴansu. Wallahi su ne malaman duniya suka tabbatar. Wallahi wallahi kuma zan tabbatar muku.
Irin wannan jara'ar da ya tana burge ni da ‘yan bid'a, ta yanda suke nuna aƙidar su malam, su tsaye a kanta, kuma ba wanda za ka ji a cikinsu ya yi musu inkari, in bai goyi bayansu ba sai dai ya yi shiru. In kana neman munafukai wanda ba su bayyana aƙidarsu ba, kuma in wani ya bayyana su yi ƙoƙarin haɗuwa da maƙiyinsu a yi mar hujumi, sai wa'anda suke da'awar su Ahlus sunna ne. Yanzu kaga ya ce wannan siffar ta ba za a aura ba, ba za a aurar musu ba, ba za a bi su sallah ba, za a ci yankansu ba. Ya rantse ya rantse ya ce Wahabiyawa ne suke wannan ajin. Ice kuma zai kawo malaman duniya, kuma wallahi tallahi ya san ƙarya yake yi, bai isa ya kawo ba. Wahabiya da yake nufi yana nufin Ahlus sunnati wal jama'a. Saboda haka suke cewa wa Ahlus sunna wahabiyawa. Shi yasa in mutum ya je ya kalla zai ga yayi ta haukansa bai kawo ba. To dai ba nan gaban muke so ba, so muke ya yanke wa shehunan su hukunci.
Domin mu akwai albid'atul mukaffiratu, ai ya faɗe ta yanzu ko? To akwai albid'atu ghairu mukaffira.
A wannan haka yake, akwai bid'a al-mukaffira, akwai bid'a al-mufassiqa. Akwai bid'a da mutum zai aikata ta kawai zai za ta mai da shi fasiki ne mai saɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba za ta fitar da shi daga addinin Allah ba, kamar bid'ar bikin maulidi. Akwai bid'a kuma wadda take kafirta mai ita, to ita ce zai gaya mana bid'ar da take kafirta mai ita.
An fahimta, akwai bid'a wacce take, to mu abin da muke yi sai aka sa shi a cikin jumla gairu bid'a gairu mukaffira, shine abin da malaman duniya suka tabbatar. Su kuma yanzu mu karanta ku ji abubuwan da suke ita ce.
Sannan nan wajen ya yarda su abin da suke bid'a ne, amma ya rage mata ƙarfi cewa mufassiƙa ce, su fasikai ne kenan. To zai karanto mana kuma mukaffira sai mu ji sun shiga ko ba su shiga ba.
Bid'a mukaffira, to in dai haka ne wallahi malam wahabiyawa ne ba su ne yan bid'a, su ne ba auren su. Kuma zan tabbatar yanzu gashi al bid'atu, mal ina so shi ma ya gani eh dan ya kada ce rubutu na ne. Malam, al bid'atul mukaffira, malam na gani ga ta nan, sai ya ce la tasihu salatu kalfa sahibiha. Bid'a da take kai mutum ya zama kafiri.
Yanzu kaga saboda tsabar jahilci irin na ɗan bid'a, wasu takaddu ne fa bai faɗi wane ne ya faɗi maganar ba, bai faɗi daga littafi kaza ba, ko da ka zo ta takarda alal aƙalla sai ka ce maganar wane ce a cikin littafi kaza. Amma saboda shi ɗan bid'a sakarai ne, bai ma san ya ilimi yake ba. Kaga kawai ya nuna ma wani hand out ne ko me yana karantowa. To mun yadda da a hakan, mun yadda abin da ka faɗa wannan haka.
To wanda yake ba a inganta wani ya sallah a bayansa. To ta farko sai aka fara kawo shine na farko sai aka fara kawo bi anna alqur'ana makalukun ma itiqadihim. Qur'ani abin halitta ne. Mu kun taba ji yan Tijjaniya mun ce Qur'ani halitta ne?
Gashi na an kawo ma, to da wannan ne ya kafirta Ra'asul Jarima. Mun sa bidiyon Ra'asul Jarima mun ji tiryan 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 yanda ya mayar da Ƙur'ani abin halitta. Yanzu ya tabbatar daga cikin bid'a mukaffira wadda take kafirta mai aikata ta, mutum ya ce Ƙur'ani abin halitta ne. To kuma wannan aƙidar Ra'asul Jarima ce, kuma ba mu san a inda ya tuba daga wannan aƙidar ya dawo ya ce yanzu wannan lafazin haruffan na Ƙur'ani na Allah ne ba na manzon Allah ba. Ba mu san gurin ba. Amma gashi mun ka bidiyo inda ya ce haruffan Ƙur'ani, haruffan Ƙur'ani, waɗannan haruffan da muke gani na Ƙur'ani, ya ce haruffan annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
Ice wannan haruffan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, maganar Annabi ce. Ya ce Ƙur'ani maganar Annabi ce. To wannan Ƙur'anin kuma in dai wannan haruffan maganar Annabi ne, to maganar Annabi kuma siffar Annabi ce. Shi yasa in aka tambaye ka ma Annabi wani yare ne, sai ka ce Balarabe ne, saboda kaga kuma wannan yaren Larabci ne, Larabci kuma siffar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Allah baya Larabci. To tunda maganar Annabi ce wannan haruffan kuma siffar Annabi ce, to a bar halitta ce, don ku Annabi sallallahu alaihi wasallam abin halitta ne. Kenan Ƙur'ani a wajen Ra'asul Jarima abin halitta ne. Kai kuma yanzu ka tabbatar mana da cewa biɗa da take kafirta mai ita kamar mutum ya ce Ƙur'ani abin halitta ne.
To wa'annan yan bid'an ne aka ce ba abin su sallah. Mu kun taba ji mun ce Qur'ani halitta ne? Zancen mu ne? An taba ji a wurin mu? To na farko kenan. Na biyu kuma shine itiqadu hululillahi fil makhluqi aw al ittihad.
Aƙidar cewa Allah zai sauka a cikin abin halitta ko kuma mulmulewar Allah ya zama abu ɗaya da abin halitta, shi ma wannan ya ce kafirci ne, bid'a ce mukaffira. Ya manta da abin da ya muƙaddima, wataƙila ya tabbatar mana da Shehu Tijjani yana cewa duk abin da kaga an bautawa ko kuma an yi masa sujjada a ganin idonka, to ba shi aka yi wa sujjada ba, wato ainihin Allah aka yi wa, saboda Allah ne ya shiga cikin wannan abu. Da za a ga wani yana bautan mage, to ba mage ya bautawa ba, Allah ya bautawa, Allah ne ya wuf ya shiga cikin wannan magen. Wanda ya wa kabari, wanda ya bautawa rana da wata, wai Allah ne ya shiga ciki. To yanzu gashi ka tabbatar mana kuma aƙidan nan kafirci ce, wanda aƙidar Shehu Tijjani ce. Kuma kai ma ka tabbatar mana kai kana kan bid'a mukaffira, saboda kai ma aƙidar ka ce, saboda da ka gama kawo cewa ga aƙidar abin da Shehu Tijjani ya faɗa, sai ka ce sadaqa radiyallahu anhu, yayi gaskiya, Allah ya ƙara yarda da shi. Kenan ka yarda da abin da yake kai.
Na biyu, kun taba jin muna da itiqadin hululillah? Muna da shi mu?
Gashi nan a wannan zaman ma ka tabbatar Shehu Tijjani yana da shi. To wannan kenan. A wannan muƙabalar da na kalla, a banda wannan abu da na ke so na tsokaci a kai, akwai wani abu da bai fi 'yan sakunkuna ba ya burge ni matuƙa a zaman. Wani abu da aka fito da shi na ilimi, wanda duk da wato ainihin maganganu da zafi na Imamu Malik ibn Anas, Imamu Daril Hijira, akan bid'a da 'yan bid'a da na sani, ban taɓa gamuwa da wannan maganar tasa ba. Sai ga ta wannan, gashi wannan malami ba Maliki a wannan zama ya karanta ta, wanda irin ta ce muke karantowa daga wajen magabata mu faɗa, sai a ce mana 'yan zafin kai, mun cika matsawa, ba mu da usulubi. Ashe idan wannan maganar rashin usulubi ne, Imamu Malik bai da usulubi, a ɗan Ƙasim shi ma ba shi da usulubi. Bari mu saurare su, bari mu saurari maganar. Mai ɓarota ya takura malamin nan akan cewa yana cewa ba za a bi ɗan bid'a sallah ba sai ya nuna gurin. Malamin yana nuna mar ya bari ai zai nuna, ya matsa mar, har dai malamin ya gaji, ice ka ga na ga ka matsa, sai ya nuna gurin. Bari mu ji.
To alhamdulillahi, tunda malam ya dage da wannan, a gurguje ya kawo bayanai na maganan waye ba da bi shi sallah ba. Wannan littafin ita ce Mudawwanatul Kubra na Ibnu Qasim, almajirin Imamu na Maliku, wanda shi Ibnu Qasim da Imamu Maliku ba sa'an Ibnu Taymiyya ba ne, ba sa'an Nawawi ba ne, ba sa'an Ibnu Rajab ba ne, ba sa'an duk wani wanda kake jin who is who. Maliku kankan ne Imamu.
Ga Malam Ahmad nan Ya yi wa shugaban mazhabarsa kirari, ya sauko da Ibn Taymiyyah al-Harrani ya zaunar da shi a ƙar, ya sauko da su Imamun Nawawi ya zaunar da su a ƙar, ya ɗora Maliku akan kujera zai biya wa duniya karatu. Kowa i saurari Maliku daga bakin a ɗan Ƙasim.
Na Maliku Imamu daril hijra. Wa qala Maliku la yunkahu ahlul biɗa. Imamuna Maliku.
A cikin Almudawwana da 'yan bida'a suke mana ƙaryar Malikiya, gashi nan Imamu Malik yana cewa la yunkahu ahlul bida'a, ba a auren 'yan bida'a, ba a auren 'yan bida'a. Mace in dai 'yar bida'a ce, kada ka aure ta. Akwai wani rubutu da na taɓa yi, na san wasu sun yi maganganunsu a kai, na ce da ka auri 'yar bida'a gara ka yi zina. To ga ta maganar, ga ta a wajen wasu magabata na tattaro ma'anar wannan maganar, a wajen wasu magabata, ba wai daga wajena ba ne. To ga Imamu Malik ma yana maimaita ta, ba a auren 'yar bida'a malam, ba a auren 'yar bida'a. To ai bida'a fa ta fi fasikanci, bida'a ta fi fasikanci. To ko fasikanci akwai nau'in fasikancin da ba a auren me, ba a auren mazinaciya misali, ba a auren duk wadda take aikata laifin da Allah da manzansa sun yi tsinuwa a kai, wadda take tsinanniya ce, ba a auren su. To duk da haka kuma da tsinuwar da aka yi kuma ba fa ta kai bid'a ba. Mu saurara.
Ga wajen kaɗan leƙo kana leƙawa. Ya ce ba a auren, ba a ba ma ɗan bid'a, ba a auren 'yar bid'a. Wala yunkahu ilaihim.
Ba a auren 'yan bid'a kuma ba a aura musu, ba a aure kuma wala yunkahu ilaihim, ba a aura musu.
Ba a auruwa a wajensu, ba a ba su, ba a auruwa a wajensu. Wala yusallim alaihim, ba a musu sallama.
Kai, ko sallama ba a musu, ba a wa 'yan bid'a sallama a cikin Mudawwana malam. A cikin Mudawwana ake karatu, ba a musu sallama.
Wala yusalli kalfahum, ba a sallah a bayansu.
Ba a sallah a bayan 'yan bid'a. Wannan fa duk muna magana ne akan bid'a mukaffira, ba bid'a mufassiqa ba. Biɗa da take kafirta mai ita, kamar bid'ar wahdatul wujud cewa kuma, kamar bid'ar al-ittihad wal hulul cewa Allah yana shiga cikin halittunsa, kamar bid'ar cewa Allah yana ko'ina da zatinsa. Wannan bid'o'i ne da suke kafirta masu ita, kamar bid'ar cewa Ƙur'ani abin halitta ne, duk bid'o'i ne da suke kafirta masu su, kamar bid'o haka dai, bid'o irin biɗa mukaffira su ne ake wannan magana akan su. Karam a ƴan uwa su haɗa kashi su loda wannan aikin akan masu aikata iya maulidi kawai da sauransu.
Tushhadu janaizihim.
In sun mutu ma ba La ilaha illallah.
za sallar gawansu ba.
In sun mutu ma ba za a halarci sallar gawarsu ba. In sun mutu ba za a halarci sallar gawansu ba. Kowa ya sani mun yi wannan maganar lokacin da Ra'asul Jarima ya wato ainihin rasu, muka sha zagi a cikin gida da waje, ana ganin mu 'yan zafi ne, mu 'yan kaza ne, mun cika kaza, mun cika fitina. Ashe in dai wannan fitina ce, Imamu Malik ne shugabanmu a fitina, da su ɗan Ƙasim da sauran magabatan da a lokacin da muka yi maganar muka dogara da maganganunsu. Amma tunda mu aka raina, mu ne tuwon tishe, mu za a zaga, mu za a ce kaza, mu za a ce kaza. Ga ta maganar a cikin Mudawwana, ashe karatu ne ba a yi. Ga ta a cikin Mudawwana, ba za a aura musu ba, ba za a aura daga wajensu ba, ba ma a yi musu sallama, idan sun mutu ba ma za a ji jana'izarsu ba. Ka yara hadisi ma na karanta akan haka, in sun mutu ba za a jana'izarsu ba, yana cikin Sunan Abi Dawud.
Wanda wannan mutumin kuma ra'asul jarima da ya mutu ga har yanzu nan ma mun sa bid'arsa mukaffira, yana halatta al-istighathatu bi ghairillahi, yana halatta as-sujudu li ghairillahi, yana halatta cewa Allah yana ko'ina. A maganganunsa na kafirci ga su nan kaca-kaca.
Ni ba ni na faɗa ba. Don haka mu kuma a wajenmu 'yan ɗariƙan Mu kuwa a wajenmu Mu ku ana ce.
Kar ka rufe, kar ka rufe. Littafin, eh, dan ban littafin.
A wannan gaɓar na sha wata dariya. Wani a comment section da ya ce a bashi littafin ne, ya ce kar ka bashi, kar ka bashi littafi, zai iya sacewa. An ce wai an taɓa yin muƙabala da shi ne wai ya sace littafi, to amma dai ban sani ba, wallahu a'lam. Amma wanda yawa Allah ƙarya zai iya yin abin da ya fi sata ma.
Ka leƙa.
A'a, littafin nake so ka ban.
Ba damuwa.
Mu kuma a wajenmu 'yan ɗariƙan Tijjaniya, kamar yadda barin ƙarasa maganar Salatul Fati.
A to nan ne muka zo ƙarshen wannan zama. Allah ya amfanar da mu da ku da abin da muka saurara. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.